Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 13. Darasinmu na yau ma akwai wani harafi guda ɗaya mai muhimmanci wanda zai nuna mana yadda ake aiki da shi. Wannan harafin shine harafin ya almulkiyya, ma'ana ya'un da take nuna alamar mallakar abu yayin da ta zo a ƙarshen wannan kalma. Dukkan kalmar da kaga ta zo da wannan ya'un ɗin tana nuna alamar cewa mai wannan maganar shi ke mallake da wannan kalma, ma'ana shi ne mallaki wannan kalma. Misali, kan mutum ya ce gidana, motata, littafina da sauransu. To amma ita wannan ya'un ɗin kuma tana da wasu ƙa'idoji wanda ya kamata mu lura da su kuma su taimaka mana wajen amfani da ita da kuma fahimtar yadda take aiki. Misali, dukkan kalmar da ta ƙara shi da tanwini, fatataini ko kisrataini ko dammataini, kuma ake so a haɗa ta da wannan ya'un ɗin a ƙarshe, to ana ɗauke wannan ya'un ɗin ne sai akan ɗauki wannan dammatainin ne sai ya koma kasra. Misali, kitabun, kitabun, sai ka ce mene? Kitabi, kitabi. Kaga dammataini ta koma kasra ɗaya, sannan an ƙara mata wannan ya'un ɗin ta ainihin me, ta ainihin mallakar abu. Littafi, sai ka ce littafi na. Kaga wannan ya'un ɗin ta nuna cewa wannan littafin naka ne. Ƙa'ida ta biyu shine dukkan kalmar da ta zo da alifin da lam a farko, sai kake so ka sanya mata wannan ya'un ɗin a ƙarshe, to za ka cire wannan alifin da lamun ɗin na farko. Misali, alƙalamu, alƙalamu, sai ka ce ƙalami, ƙalami. Kun ga alƙalamu bairo ko kuma abin rubutu, ƙalami abin rubutu na. Kaga ya'un ɗin nan ta nuna wannan abin rubutun naka ne, mulkinka ne. To shi yasa aka cire wannan alifin da lamun ɗin. Ƙa'ida ta uku shine dukkan kalmar da ta ƙare da ta'un marbuta a ƙarshenta, sai kuma wannan kalmar ake so a nuna mallakar mai maganan ne ta hanyar ƙara mata ya'un ɗin nan, harafin ya'un, to wannan ta'un marbutan za ta koma ta'un maftuha, ma'ana kullalliyar ta'un za ta koma buɗaɗɗiyar ta'un tare da ƙarin wannan ya'un ɗin a ƙarshe. Misali, hadiqatun, hadiqatun, sai ka ce hadiqati, hadiqati. Hadiqatun lambu, hadiqati lambuna. Kun ga wannan ya nuna mallaka ne na mai magana. Ga misalai kamar haka. Ummun, ummun, mother, mother, mahaifiya, mahaifiya. Hadhihi ummi, hadhihi ummi. This is my mother. This is my mother. Wannan mahaifiyata ce. Wannan mahaifiyata ce. To idan kuka lura da bayanin da muka yi muku a baya, kun ga a can wurin sai aka ce ummun, mahaifiya kawai. Amma a na biyu sai muka ce mahaifiyata, ummi, mahaifiyata. Kun ga mene?
Wannan dummatainin mun cire su, mun mai da shi kasra, sannan mun ƙara harafin ya'un. Ummi, my mother. Da wasu kuma muka ce wannan mahaifiyata ce. Kun ga na mallaka wa kaina ita wannan mahaifiya ɗin. Saboda me? Saboda wannan ƙarin ya'un ɗin da ne a ƙarshe. Misali na gaba. Abun, abun, father, father, mahaifi, mahaifi. Hadha abi, hadha abi, this is my father, this is my father. Wannan mahaifina ne, wannan mahaifina ne. Kun gani? Abun ya koma abi, don mate ne mun cire shi mai da shi kasra, sannan mun ƙara ya'un ta me? Ta ainihin mallakar abu. Hadha abi, this is my father. Mun ga sai muka ce my father, abi, my father. Da Hausa kuma sai muka ce mahaifina ne, mahaifina ne. Ga wani misalin. Zaujun, zaujun, husband, husband, miji, miji. Hadha zauji, hadha zauji, this is my husband, this is my husband. Wannan mijina ne, wannan mijina ne. Kun ga zaujun ya koma me? Zauji. Husband ya koma my husband. Saboda mai saboda zuwan wannan ya'un ɗin da take nuna alamar mallakar abu. Da wasu kuma sai muka ce wannan miji na ne. Kun gani? Ga misali na gaba. Zaujatun, zaujatun, wife, wife, mata, mata. Hadhihi zaujati, hadhihi zaujati, this is my wife, this is my wife. Wannan matata ce, wannan matata ce. Kun gani? Zaujatun ya koma me? Zaujati. Wife ya koma me? My wife. Me yasa? Saboda zuwan wannan harafin na ya'un ɗin da ke nuna alamar mallakar abu. Da wasu kuma sai ka ce matata ce. Kun gani? To wannan shine misalin da za mu bayar a taƙaice game da ainihin wannan harafi na ainihin ya'un almulkiyya, ma'ana ya'un ta mallakar abu. Don haka ka samu wata kalma da kanka kai ma don ka misalta darasin da muka yi a yau, ka ƙara fahimtar da kanka da kanka. Allah ya samu dace. Ku danna subscribe na ainihin wannan channel ɗin namu mai albarka domin ci gaba da samun darussan mu da suka samu ainihin da suka shafi ainihin huruf da ainihin Arabiya, Larabci da Turanci, da kuma sauran darussan da suka shafi addinin Musulunci. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.